Labaran daki-daki. Wani shugaban al'umma a yankin Niger Delta da ke Nigeria, Godwin Bebe Okpabi, ya bayyana buƙatar da ke akwai ta ganin kamfanin da ke aikin haƙar mai na Shell ya amsa banar da batan da ya yi na gurɓatar muhallinsu a sanadiyar kwararar ɗanyen mai. Shugaban ya yi wannan bayani ne yayin sauraron wata ƙara da suka shigar a wata babbar kotun ƙasar Birtaniya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Godwin Bebe Okpabi shugaba ne na al'ummar Ogale a yankin na Niger Delta da ke tarayyar Najeriya, kuma ya bayyana wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa yana kira ga kamfanin na Shell da ya amsa barnar da ya aikata a yankin nasu, wadda ya ce ya cutar da al'amuransu na rayuwa. Dama dubban al'ummar Ogale da ta Bille su ne suka shigar da kamfanin tare da wani ƙaramin sashensa SPDC a Najeriya ƙara dangane da matsalar kwalalar mai da ya addabi yankin na Niger Delta, yankin da gaba ɗaya ke fama da gurɓacewar muhalli da faɗace-faɗace da kuma batun rashawa da ke da alaƙa da masana'antar ta mai da makamashi. Gwamman shekaru da yankin ya shafe yana fuskantar matsalar kwalalar ɗanyen man ya haifar da matsaloli da suka hada da hana noma da kuma illa ga lafiyar al'umma. Sai dai kamfanin na Shell ya kare kansa da cewa dukkanin kararar ɗanyen man da ya lalata musu muhalli na faruwa ne a sanadiyar ayyukan wasu daga cikin al'ummar da ke yankin da ke satar man ta hanyar basa bututu, wadda abu ne a bayyane.
Har ila yau a Najeriya, majalisar dokokin ƙasar ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kasaftawa ɓangaren lafiya da naira biliyan 300 a kasafin kuɗin shekarar 2025. Majalisar ta ce an yi wannan ƙari ne don cike gibin da ya samu sakamakon dakatar da ayyukan hukumar USAID da ta Amurka domin shawo kan matsalolin cutuka kamar HIV, zazzaɓin cizon sauro, tarin fuka, polio da sauransu. Kamar dai sauran ƙasashe masu tasowa, matakin da Donald Trump ya ɗauka na dakatar da ayyukan hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID ya yi sanadiyar dakatar da ayyukan hukumar hatta ma a ƙasar Kamaru. Wakilinmu na Garwa, Lulwanu Shehu, na ɗauke da ƙarin bayani.
Rufe ofishin ƙungiyar ta USAID da ke aikin jin kai a ƙasar na da nasaba da matakan rage tallafi da shugaba Donald Trump na Amurka ke ɗauka. To kowane ayyuka ƙungiyar ta USAID ke gudanarwa a ƙasar? Datta Ma'azu Muhammadu shine ke da alhakin sa ido kan ayyukan ƙungiyoyin ƙasashen waje a ƙasar.
A nan ƙasan sun yi ayyuka da yawa game da rashin lafiya kamar su ciwon sauro, ciwon AIDS, ta yaƙi tarin fuka, ciwon yara wato kamar gudawa, duk abin da ya gano dai wannan suna taimakawa, ba ma Kamaru ba kawai, duk ƙasashen Afirka.
Data Muhammadu Awwal ma'aikaci ne a ofishin jakadancin Amurka da ke Yawunde. Na tambaye shi to kowane tasiri rashin ƙungiyar zai haifar a ƙasar.
In ka duba 2023, Amerika sun kimanin dai biliyon 68 suka keɓe na taimako a duniya gabaki ɗaya. To USAID ita kaɗai an keɓe mata biliyon 40. Saboda haka janyewansu ba tare da an shirya da tun farko ba za su janye, to wannan yana da illa.
Ko a shekara ta 2019 sai da Amurka ta dakatar da wasu taimako da take baiwa ƙasar. Janyewar ƙungiyar zai haifar da babban gibi a fannin kiwon lafiya da ilimi a ƙasar.
To daga Kamaru sai kuma Mali, inda jiya Alhamis ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci Tarayyar Afirka ta ɗauki matakin gaggawa wajen kawo ƙarshen murƙushe 'yan adawa da gwamnatin sojin Mali ke yi. A wata wasiƙar ta aiki hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Tarayyar Afirka, Human Rights Watch ta ce akalla mutane 11 ne aka tsare ko kuma ake tsare da su a halin yanzu akan dalilai na siyasa. Ana yawan zargin ƙasar da ke nahiyar Afirka wadda ke ƙarƙashin mulkin soji da ƙoƙarin taka 'yan adawa ta wajen hana su bayyana ra'ayoyinsu. Ƙarshen wannan makon shugabannin ƙasashen Afirka za su gudanar taron koli a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Kuma kamar yadda bayanai ke nunawa, taron zai taɓo batun neman 'yan mulkin mallaka su biya diya dangane da bautar da jama'a a nahiyar Afirka. Hamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban dalilin bijiro da wannan batu shine neman ƙasashen da suka yi wa Afirka mulkin mallaka su gyara kurakuran da suka yi a tarihi, lura da irin mummunan tasirin da bautar da ɗan adam ya yi ga rayuwa da kuma tauye ci gaba, musamman a nahiyar Afirka, a daidai lokacin da wannan batu na biyan diyya ke ci gaba da samun karbuwa a duniya.
To masu sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.